Mai Wushirya ya fanɗare, ya fara yi wa El Mustapha rashin kunya. G-Fresh ya ci gaba da caccakar nasarar da OG Abba ke samu. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Idris Mai Wushirya fa ya fanɗare, inda a halin yanzu ya koma yi wa Abba El Mustapha habaici, sannan kuma ya koma yi masa maganganu da basu da kai basu da gindi. Lalle wannan abin da Idris Mai Wushirya ke yi ya fara wuce gona da iri a cewar 'yan TikTok. Kowa da ya san cewa hukumar tace fina-finai ta kwamashe Idris Mai Wushirya kusan sati 3 da suka gabata a bisa zargin yaɗa baɗala tare da 'yar guda ɗaya, inda har aka kai ga za a yi musu auren dole. To a halin yanzu dai akwai abubuwan da suka shige mutane duhu tun bayan da aka ciro Mai Wushirya daga sel ɗin da aka kulle shi, aka ga bidiyoyin da yake ta bayyana irin azabtuwa da yi a wancan guri. To sai dai kuma saka Abba El Mustapha da yake ta maganganu a kansa kan cewa yana hawa waƙoƙin batsa da sauransu, shi ma shine fa ya jawo cece kuce. To ma sauraro, kuka ne idon ku.
Sai na saki. Allah ya isa asarar da aka sani ta wajen miliyan 3, wala ban yafe ba. Muna cikin yin abun mu cikin mutunci, ana cewa za a san meye za a siya wa yarinya. Wannan yarinya dai baka taimake ta ba, ba za ka so ka wulaƙanta ta ba a rayuwa. Babban bakin ciki ne a ce kamar wannan yarinyar, saboda su tsinannu ne. Kuma wallahi tallahi babu ruwan kotu, babu ruwan wani a cikin wannan case ɗin. Kai, an kai ni ƙarshen da dole ma in fito in yi magana, ko da sanin lauyoyi ko babu su, sai na yi. Wannan yarinya baka taimake ta ba, tana cikin ƙungurmin ƙauye Zamfara, haka ake fama da wannan kidnapping ɗin da tarwatsa ƙauyuka. Aka janyo ta a jiki, aka janyo ta a taimake ta a yi me sutura arziki ma ana samu a samu wa ƴan. To ga 'yan uwanta nan kamar yadda kuke gani, gashi nan za su zo, sun zo za su ɗauke ta, za su tafi da ita.
Ko shi Allah ka mai sakayya.
To sun zo za su tafi da yarsu. Dama ba mu aka ba belin ta ba, ni in an tashi in za a tafi da ni zan je duk inda za a kai ni. Ita kuma yarinya ga ta nan za ta tafi garin su. Sun zo za su ɗauke ta, dan ba zai yi ba ta zo ta tare a hannun yayata take yi, a hannunta take a cikin gidanmu. Ni ina nan tunda na dawo, gashi nan kuna gani. Asarori ne, Allah ya isa ban yafe ba. Wai dan fim ne zai ɗaura min auren dindindin? To idan ina son ta in aure ta mana, ni da 'yan uwana, har sai wani ɗan fim? Kai da kai fim ɗin Ikiram ki riƙe miji, ka je ka riƙe Asiya Tiya Lady, ni sai ka goya ni? Wai ka ce min wai kai za ka yi min aure wai na dindindin, kuma babban kaskancin kamar gidan dangin Idris Salihu da yake a Kano aka haife shi, dan gidan Rahama da take a cikin garin Katsina, jinin Katsina, a ce wai ni za a yi wa auren farko, kuma wai ana neman min taimako. Ka tozarta.
Wanda ya ga cewa yana da wata gudunmuwa da zai iya basu domin zaman aure zama ne na dindindin. Duk wanda ya ga cewa yana da wani tagomashi ko kuma abin ya burge shi ko
Wai da mutunci na da komai da kuɗi na a cikin Facebook ya kai miliyan 1 da wani abu, banda kuɗi na da ke cikin account ɗina wanda aka zauna aka dinga spending ɗinsu akan wannan case ɗin, a ɗau a hau mota a kai wancan malam, a yi addu'a, a yi me, a yi faɗa, a tashi a nan, a je a can, a nan, a can. Kuɗi na na Facebook ya fi nawa sun ƙare. Wai kuma wai a ce wai ana neman min taimako, wai kuma wai a auren yar guda ɗaya, wai ni zan aure yar guda ɗaya, kuma sannan wai ana neman taimako. Yau da a ce kotu ce ta yanke min ma hukuncin nan kaɗai, sai in ce to kotu ta yanke min hukuncin zan aure yar guda ɗaya, sai ta fito ta ce ana neman min taimako. Ko kuma Malam Aminu Daurawa, wannan ma ɗin noman ne. Wai a ce wai dan nanaye ne wai zai yanke min, wanda ya waƙa Ikiram ki riƙe miji, kuma shine ya zo ya waƙa sai ka goya ni ko kuma kai min bambu da shi da Asiya Tiya Lady, kujera guda ce da ita a gidan gala. Wai kuma shine wai zai ce min wai zai min wai auren dindindin, wai na dindindin kai, auren dindindin kai, kuma wai a ce in ja baki na in yi shiru. Kuɗi na sun fi nawa sun ƙare, sun lalace. Gashi nan zazzaɓi daga aimin gwajin wannan kai har ne ya ci abin ma an mun sauran wani in ya cije ka balagaggen sauro ba dole HIV ta hauka ba. Ai wallahi Abu Almustafa ya cuci rayuwata. Kuma a ce malaman duk duniya nan akai ni gaban malamin tsangaya ya ce zai hukunta ni, na san da Allah da hukuncin Allah zai mun. Eh, sai a ce mun wani wai gashi nan wai shine zai mun hukunci. Wannan masifa da bala'in har ina ta kama? Eh, wai a ce wai dan fim ne wai zai mun wai yayi mun wai nasiha, wai zai aurar da ni, wai auren dindindin. To wannan ma a cikin wannan ne auren Allah da Annabi ma akwai wa'adi. Allah ya yi saki, al'arshin Allah girgiza yake in aka yi saki, amma shi yayi hukuncin sakin. Ka ce min wani zaka aurar da ni, kai ne zaka aurar da ni? Ka aure ni in je ina? Wai ka aurar da ni, ko kuma a ce min baki na sai dai aka ce ni. Kuma wallahi kuɗi na ba zan yafe ba, na rantse da tsarkin mulkin Allah kuɗi na ba zan yafe ba. Kuɗi na na Facebook da aka yi min asara, Allah wallahi Allah ya isa. Kuɗi na na Facebook, wallahi tallahi, kuɗi na da kuɗi na na account ba da ko sisi yanzu. A ce ƙarin ruwa ma da aka yi min yanzu wai sai wani ne ya biya min. Wai kuɗi na Allah ya isa, wallahi ba zan yafe ba, wallahi wallahi ba zan taɓa yafe kuɗi na ba, wallahi Allah ba. Kuɗi na dan me za a yi min asarar kuɗi na? Ko me ma ko ma za a min ma za a yi min asarar kuɗi na ne ma. Kuma a rufe ni san a ce wani ɗan fashi mai fyaɗe ma ana ba da.
Eh, zazzaɓi, malaria, duk sanda zan yi baba mace take mun. Kuma yanzu a ce mun ita ce take jinya ta. Yanzu a ce mun wai abokina ma 3,000 ce a account ɗin mu, kuɗin Facebook ɗina, kuɗin aro, kuɗi mata da daman an kama su sai su karuwanci su je su biya kuɗin beli, kuɗi duk an ƙarar da su. Kuma sannan a ce min wai a ɗaura min auren dindindin. Kai na dindindin, kai inda dindindin, kai waƙoƙin a gurin wasu suwa muka je muka koye su? Ba a ku ne kuke yin waƙa su ikiran ku riƙe miji ba? Ka zo ka auri ciyaleri a waƙa sai ka goya ni. Kuma sannan a ce min ba zan yi magana ba. Kuɗi na kuma fa, kuɗi na shikenan, sai in ja baki na in yi shiru. Wai a ce wai duniya tana magana a kaina, ni ma in fito in yi magana mana, in gaya wa duniya abin da ya faru. Kun san me ya faru? Ba fa kama ni aka yi ba, ni na kai kaina da kaina. Aka ce min ana nema na, aka ce sulhu za a yi min, na ci irin yi zuba ce. Ai ni ban san dan fim ba ne yake riƙe da kujerar. Gaskiya mu dai mai girma gwamna, ko dai ka wallahi wannan, ko kuma in cire jan rigar nan, na rantse da Allah inda ba za a cire wannan mutumin daga kan mulki ba, wallahi sai ya hana ka zuwa ta gaba, tunda shi ba Allah yake duba ba, hukuncin Ubangiji yake duba ba. Eh, dan nanaye ne zai zo ya fito ya ce zai dinga yi min wa'azi. Kuma wallahi sai dai in bar Kano din. In na bar Kano sai in tafi duk in je in lalace, in ta karuwanci. Me a ciki? Me tunda so kuke in lalace? Ai wannan ba faɗa aka yi min ba. Kuɗi na ni wallahi, kuɗi na na Facebook da suka yi expire, ga kuɗi na yanzu ba da ko sisi account ɗina, ₦3,000 ce da ni a account ɗina. Allah sai ya saka min wallahi akan wannan abin da aka yi min. Mata nawa aka sa karuwanci yanzu sun daina sayar da maganin nono ma, duk sun koma zuwa karuwanci saboda an kace musu kuɗi. Aka zo magana saka min mari daga civil defense kwana na 6. Ban san wani right ne ba da dama a kulle ni kwana 6 a civil defense ba. Daga nan a tafi da ni kotu, kuma an ce shari'a musulunci za a yi min, a min bulala ko a biya min kuɗi. Amma saboda shi ya kulla sharri a zuciyarsa, shi dan nanaye ne, sai ya yi kinaya, ya yi shigar da karatun script din na ikidan ki riƙe miji, duk mun kalla muna yara da shi da Sadiya Gyale. Kuma sannan a ce ba zan faɗa ba. Shi yasa Mansura ita ta ce min ni ban san right ina ba, kuma na san right ina. Wallahi tallahi kuɗi na ba zan yafe ba. Kuɗi na, kuɗi na, ni a biya ni kuɗi na, ni kuɗi na kawai nake nema. Iya marin da aka sa min ma, mari aka sa min, aka kai ni, daga nan aka kai ni kotu. Kuma ku ce min ba zan magana ba. An ci min kuɗi, an ci min. Duniya ce, Allah ne yayi, sai Allah ya bi min haƙina, tunda an bi su da Allah da Annabi su yi haƙuri su ƙyale ni, sai da duniya ta shiga cikin case ɗin. Kuma ni yanzu ba ni babbar damuwa na, ni duk ba ma magana aure bace, kuɗi na wallahi Allah ba da ko sisi yanzu 3,000 ce. Rashin lafiya ma da take ishata ta ishe ni, dan me da me zan ji? Shi yana tan yana cuta al'umma, wannan ai cuta ce.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine G-Fresh ya ci gaba da caccakar nasarar da OG Abba ke samu. A halin yanzu dai ba a taɓa yin ɗan arewa da ya sanu waƙarsa ta karɓu a gurin 'yan kudu kamar OG Abba ba. Lalle OG Abba ya wata waƙa mai suna Wayyo Allah Na, inda yake magana akan cewa wannan waƙa ka samu kuɗin ka kawai ka kashe, ka kashe shi, ka kashe kuɗi. To wanda a nan ne fa 'yan kudu da dama daga Mr. Eazi zuwa Black Chuli suka ɗau hau waƙan nan, suka tallata waƙan nan, har ta kai ta kawo manyan celebrities ma sun hau, irin su Peller da sauran manya-manyan 'yan kudu. To sai dai kuma a halin yanzu mutane da dama na ta maganganu kan yadda G-Fresh ke ta nuna hasadarsa a fili kan maganganun da yake ta cewa ƙarya ne, OG Abba ba za su taimake shi ba Yarbawa, sai dai su yi amfani da shi su cimma burinsu. To masu sauraro, ga nan dai ku gani idan ku ainihin abin da G-Fresh ɗin ya bayyana, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
G-Fresh, na ji maganar ka, like ni ɗaya daga cikin fans ɗinka ne.
Wannan shine a zage ni a tafi viral, a yabe ni a tafi viral. Amfanin da na yawa wannan yaron yanzu shi OG Abba ya fi amfanin da Mr. Eazi ɗin ya hau sound ɗinsa. That what makes me a standard promoter. Bari in gaya muku. Na mutum nawa ne yanzu suka yi bidiyo saboda bidiyon da nai? Mutum nawa ne suka yi magana, suka babbaɗi magana saboda sun ga suna zuwa viral? Saboda ni duk abin da ka faɗa a kaina sai ka tafi viral. Kun gane? A social media nan. To, kowa yana ta Hudu mai aski ne, waye waye, ko me ka faɗa a kaina sai ka tafi viral. So, wannan da zan yi amfani da auna ce ta sa na yawan nan bidiyon, bari in gaya muku. Bayarabe ba zai taɓa san Bahaushe ba. Ko ku dubu za ku taru, bari in gaya muku, ba ku fi ni sanin me yake faruwa a industry Najeriya ba. Kai, duk duniyar industry ba wanda ya sai gaya min me yake faruwa. Na rantse da Allah, duk arewa ba wanda zai gaya min wai what exactly going on over the marketing system at international market na music. Ba wanda zai gaya mana a cikin ku. Wasu sun yi magana, sun faɗi gaskiya, wasu kuma suna ta zagi na saboda sun ga Allah ya kai ni wani babban matsayi. Kun gane? So ni, shi wanda ya snitching bidiyo na ya ce shi fan ɗina ne, ni ma ina son irin mutane irin ku. Kuma ta inda aka ɗan fi ni gaskiya, akwai ta inda aka fi ni gaskiya a magana ta, shine ta inda Gaskiya Arewa celebrities ba sa hawa, ba ma hawa sound ɗin namu na 'yan Arewa. Gaskiya ne wannan. Wannan kun ci gyara na, kuma you are very right, mutane dukanku. Amma maganar wai shi Oji Abba, wai shi, in fact, Morel, kun manta abin da ni ba zan taɓa jin yaddan wannan maganar ba. Wai ku ce mini wai to ai pushing ɗin mutum ba wai kawai a sound ɗin mutum ba. Ni ba ku ji na ce da a ce bai rabe ni da zai iya tsine wata miliyan 50 ko miliyan 100 a kansa. Haka na gaya muku. Kuma ni bari gaya muku analysis ɗin da BBC suka yi a kaina, ni ba ƙaramin mutum bane ba. Yauwa, maganar rap music, wasu kuma naji sun ce ai waye ni ne, wane ne ɗaukan kai na mawaki, eh, dan buɗan mamman waye waye waye. Billahi lazi, ko Eminem ya gama verse ɗin shi, na ɗora verse ɗina, wallahi sai Dr. Dre, Dr. Dre dole zai bani wannan ɗin compliment ɗin na cewa na iya na yi. Bayan da za a yi Eminem ya gama rap in yi nawa, Ice Cube ya ce nawa bai yi ba, babu. Ko The Game.